Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
والبر والبحر فيض من عطاياه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana, a makon da ya wuce ina bayani a cikin wata in ce ni'imomin da Ubangiji ya wa ɗan adam. Ina kan gabar ni'imar ilimi. Na ina ambaton cewa ilimin da ba na musulunci ba, in na ce ba na musulunci ba, kowane ilimi musulunci na amfani da shi. Amma idan aka ambaci ilimi ko a Ƙur'ani inda Allah ke cewa rabbi zidni ilma, to ilimin Ƙur'ani da sunna yake nufi, sai dai sauran su biyo shi baya. A hadisin Abdullahi dan Abbas inda yake cewa man yuridillahu bihi khairan yafaqihu fi din, fiqhu fi din huwa ilmun bil qur'ani wa sunna. Abin da yake nufi kenan. Ashe kenan idan irin wannan su ake nufi, to in dan adam Allah ya bashi wannan, to Allah ya so shi da alkhairi, alkhairin duniya da lahira baki ɗaya. Bawan Allah, idan Allah ta'ala ya ba mutum ilimi sai ya kasa aiki da shi, ya ɗauki wannan ilimi matsayin hanya ce ta cimma burin duniya, ya ɗauki ilimin kawai hanya ce ta cewa shi malam ne ko ita malama ce, za a fito a yi kaza, za ta fito ta yi kaza, zai fito ya yi kaza, duk bukatuwarsa yaya zai ya cimma burin shi a duniya, ba yaya zai yi ba ya samu mukami kyakkyawa gobe kiyama. Ɗaya daga cikin malamai magabata yana cewa duk wanda ya gasganta Allah ta'ala baya buƙatar sai an san shi. Ayo man sadaqa Allah la yuhibbu shuhra. Duk wanda ya gaskanta Allah ta'ala a cikin aikin da yake, in dai don Allah yake yi, baya neman sai an san shi. Bayan Allah, idan har ilimin ka bai hana ka ƙarya ba, idan ilimin ka bai hana ka tsegumi ba, idan ilimin ki bai hana ki sata ba da zina da maɗigo, idan ilimin ki bai hana ki ba ki kangare ma shari'ar musulunci a gidan miji ko a waje, idan ilimin ki bai koya miki ba ki yi koyi da sahabbai mata ko maza, idan ilimin ki bai kai ki ɗora ragamar annabi a wuyanki ba sallallahu alaihi wasallama, ya zama mai bi ne kai ko mai bi ce ke, to ilimin nan cuta ce, kuma ba zai amfane ka a duniya ba, kuma gobe kiyama cutar da kai zai yi domin ka sani ba kai aikin ba. To shi irin wannan ilimin bayi da amfani. Shi yasa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ya Allah, ka tsare ni daga ilimin da bai da amfani. Wataƙila ka iya ce ma wani, to ba da ilimi ne Allah ya baka, ni ma ya bani. Akwai bambanci. Idan ilimin ka na alkhairi ne kyakkyawa, za a ga alamun shi a cikin gabbai, za a ga alamun shi a baki, za a ga alamun shi a fiskarka, za a ga alamun haka a jikinka, kayan da yake sanyawa za a gani. Amma bai da wani amfani ka yi ilimin da kai da wanda bai taɓa yi ba da ɗaya kuke wajen mu'amala, da kai da wanda bai taɓa yi ba cikin aƙidar ɗaya ne, da kai da wanda bai da shi cikin tasarrufatun ku na yau da kullum, mace ko namiji bai da bambanci. Wannan kuskure ne a rayuwa. Saboda haka ƴan uwa, ni'imomin nan da Ubangiji ke wa mutane, wannan ni'ima ce kaɗai guda ɗaya na ambata ta ilimi. Akwai ni'imomi makamantansu da yawa na abincin da kake ci. Dan adam zai ci abinci kyakkyawa ya kwanta, zai sha abin sha mai kyau ya kwanta, zai samu gida ya kwanta, a lokacin da wani sai kwana 40 bai koshi ba, bai da shi, to ko ya nema ba zai samu ba. Akwai lokacin dan adam zai nemi ruwan sha kyakkyawa irin wanda muke sha a cikin gari, a gidaje, a birane, tsakaninmu da 'ya'yanmu da matanmu, ya nema ya sha, wallahi bai taɓa gare shi ba. Akwai lokacin dan adam zai nemi wurin zama, wani a ɗaki ɗaya yake, ba ciki da falo ba, ɗaki ɗaya, da shi da matarsa ɗaya da 'ya'yansu guda 7. Bawan Allah, na zai sanya su? A ƙarƙashin gado suke kwana wallahi. Gado ne aka yi mai bisa haka, wallahi ƙarƙashin gadon yake sanya yara, ya sa katifa ya zuba 'ya'yansu guda 4 ko 3 a cikin ƙarƙashin gado. Babbar yarinyarsa tana gidan maƙwabta, babban ɗansa yana gidan maƙwabta, ɗansa ɗaya ƙarami shi ne ke kwanciya da shi, ga shi ga uwarsa ga yaran. A lokacin da ake haka, akwai macen da ke ɗaki uku nata ne ita kaɗai. Akwai mace mai ɗakuna guda 5 duk nata ne. Gida ɗakuna guda 5, matar shi ɗaya, 'ya'yansu 3.
Bayan Allah, ka kalli wannan, kalli wancan, mizanin su iri ɗaya ne, kayan awon su iri ɗaya ne, abin da ake tsammani bayan ƙasa iri ɗaya ne. A duk duniya in ka je akwai irin wa'annan mutane masu matsakaicin zango da masu dogon zango. Wa'annan ga su ni'imar har ta yi musu yawa sun kasa sanin ya ake da ita. Wa'annan ko neman ta ma suke ba su ganta ba. Wannan ta ɓangaren ma'ana wurin zama kenan. Idan muka zo ɓangaren abinci, haka za a gani wani in zai ci abinci sai an shirya mai abinci kala 10 a gaban shi. Ga kifi nan, ga naman kaza, ga naman shanu, bayan Allah, ga wake nan, ga tuwo nan, ga miyar kubewa, ga miyar agushi, ga waina, ga wannan, shi kadai na zai iya cinye su kamar dabba. Amma za a shirya mai wa'annan kayakin saboda me? Ni'ima ce ta abinci Ubangiji a ta'ala yi maka. A lokacin da wani ke neman waina guda uku ya ci, shi kuma bai samu ba. To duk bayan Allah wa'annan ni'imomi ne na abinci da abin sha da wurin zama. Idan ka dawo ni'ima kuma ta ainihin watan a mace, ni'ima ta zaman lafiya, haka za a ganta ko ina. Wani wurin idan ka je nan inda kaya ya tsinke maka, za ka yi kwanciyarka da kai dukiyarka, ba mai murgina kai ɗaya ma kuɗi. Amma yau mu a garuruwanmu na Hausa, wani wurin kai baka isa magariba ta maka ba a nesa, babu shakka to hanya za a gane kurakuranka. Karanci shine a ɗebi dukiyarka ba a ƙwace ranka ba. In ko ta kama to ranka za ka yi asara da kuma dukiyar baki ɗaya. Ya Allah ta'ala, ka ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah ka ba mu nutsuwa a duk inda muke a duniya. Ubangiji, wa'inda yake ma ba ƙasar Hausa ba, mun san da su a duniya, ya Allah ta'ala ka ba su zaman lafiya. Allah ka taimake su, ka azurta su nutsuwa da dawwama a cikin gidajensu kamar yadda ka ni'imtar da wasu bayin Allah zaman lafiya a yankinsu. Allah, ba wai dan baka son sauran mutanen ba ne, wataƙila dai akwai abin da suka yi maka na saɓani wanda fitina inda taho tana shafar mai yi da kuma wanda baya yi. Ya Allah ka taimake mu, ka tsare mu. Bayan Allah, ni'imomin nake faɗa ana iya ɗaure su a gida. Idan Allah ya baka ni'imar zaman lafiya, ana iya ɗaure ta a gida, ba ta fita ba. Sai gidan jama'a ta faɗa, amma kai naka akwai nutsuwa. Idan Allah ta'ala ya baka ni'imar 'ya'ya, sai Allah ya ɗaure maka su, ka same su kowa akan tafarkin sunna. Kuma sai kai ta mamaki, ni wani abu nake ba i tsaron Allah ne, amma igiya ake sanyawa ɗaure wannan ni'imar don kar ta fita. Idan Ubangijinka ya baka ni'imar abinci, sai ka ɗaure ta, sai ka dinga ci har ka mutu ka bar ma 'ya'yanka. Idan Allah ya baka arzikin noma, sai ka ɗaure ni'imar. Idan Allah ya baka ni'imar dukiya, sai ka ɗaure ta. In Allah ya baka ni'imar iyali salihai na ƙwarai mata, sai ka ɗaure ni'imar su, kar ka bari su kuce maka. Idan Allah ya baki ni'imar miji a gida, ɗaure shi, ma'ana ɗaure wannan ni'imar, kar ki bari ta kuce miki. Za ga wani, ina karantawa a wata mujalla lokacin ina karatu a Kuwait, na karanta a mujallar mutumin sun rayu da matar sama da shekara 21, ya ce ba su taɓa yin faɗa ba ko so ɗaya, sai so ɗaya. Shi ma ya ce wallahi haƙƙinta na ci, ma'ana ni na zalunce ta, yayin kuma duk da haka kuma ta bani haƙuri. Ya ce ni ne na zalunce ta, amma kuma ta bani haƙuri, ta ce in haƙura. Da ƙarshe da na gane ni na ƙware ta, na dawo nemi yafiya, ta yafe min. Ya ce wannan ban taɓa yin rikici da mai ɗaki na ba in ba wannan sau ɗayan ba. Kaga wannan ni'ima ce a rayuwa. Yaron ɗan gidan Abu Aswad Du'ali, malamin nahawu na duniya, yana cewa ban taɓa sanin wani mutum ba da ke son matar shi kamar yadda ubana ke son uwata. Saboda me? Saboda irin zaman lafiyar da suke yi. Abu Aswad Du'ali ne ke gaya ma 'ya'yansa, yana cewa, ya ce wallahi na kyauta muku rayuwarku tun kafin ku zo duniya da bayan kun zo duniya. Suka ce baba, ya kake da rayuwarmu kafin mu zo duniya? Ya ce domin na zaɓo muku uwar da ba a sukan ku saboda ita, ma'ana na zaɓo muku uwar da ba wanda ya isa ya aibanta ku saboda wannan matar. Kenan sai da ya sa ido, ya yi taka tsantsan, ya nemo wace ce uwar 'ya'yan shi a gida. Ba kowace sha girgira ba ake yayowa ba, ba kawai yarinya in ta iya kulliya ba sai ka aura, ba kawai in ta iya larabci ba sai ka jawo, ba kawai in ta iya turanci ba sai ka ɗebo, ba kawai in ita gidan babban gida ba ce sai ka ɗebo. A'a, a'a, shi musulmi komai yake cikin akwai abin da yake nufi a rayuwarsa. Rayuwa a gidan mumini tsari gare ta. Idan zan yi aure, in zan auro wadda ba za ta iya cutata ba, karanci in ba ki iya taimaka min akan sana'ata, to kada ki kware ni ki zalunci al'ummar manzon Allah akan abin da ake yi. Wannan aka same shi ya dace.
Kai sai ka koyar, ka yi jagoranci, daman kai an san ka ɗan haka ne saboda kai ne mai gida. Amma idan za a jawo uwar 'ya'ya kowace iri ce, ana iya samun tangarɗa, keki nan, ubaye nan, ƙarshe dai a kasa samun rayuwa ta yi kyau, ta yi azanci a bayan ƙasa. Kullum za a yi wani abu sai an yi ƙasa a gwiwa. A sakamakon haka sai ga an sha wahala, ba za a wanye lafiya ba akan abin da ake nema. Bayan Allah, wannan na yi shi ne a matsayin muƙaddima ga baki ɗaya wannan maudu'i namu da muke so yi magana a kai na turakun ɗaure ni'ima bayan ta shigo da hana ta fita. Watan darasi ne, kyakkyawan darasi, kuma ina fata Allah ta'ala ya amfani al'umma da shi, ya sanya duk lokacin da ka rasa wani abu, zauna ka tambayi kanka, ka ce ya aka yi ban da shi, mai ne ne wannan abin ya zo ya gudu? Domin barna takan haifar da musiba mai tarin yawa. Daga cikin abin da ke kare tattalin arziki na ƙasa akwai barna. Daga cikin abin da ke rusa gida akwai barna. Daga cikin abin da ke kawo bala'i a ƙasa akwai barna. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yana kwance a ɗakin Aisha. Hadisin ya inganta, tana ba da labari, ta ce sai manzon Allah ya farka a firgice, sai yake ce mata azaba ta taho zuwa ga Larabawa, azaba ta taho zuwa ga Larabawa. Manzon Allah me ya faru take tambaye shi radiyallahu ta'ala anha, ya ce wannan tosan da ya ajuju wa Majuju an buɗe shi kamar haka. Yi gana mata wannan alamar, an buɗe ƙofar kamar haka, an tsaga ƙofar, kenan bala'i da fitina sun shigo duniya. Aisha tana mamakin a cikin sahabbai a lokacin nan akwai waɗanda idan suna tilawa alƙur'ani mala'iku ne ke sakowa suna ji, saboda mai saboda girman sa a wajen Allah, kamar su Usaid. Shi kan shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda yake son ya ji alƙur'ani daga bakin su, kamar Abdullahi dan Mas'ud. A cikin mutane akwai wanda manzon Allah ke cewa ya Allah kar kai wata al'umma ba irin kwatankwacin suwar da wani a ciki. Daga cikin irin wannan akwai Salim Maula Abi Huzaifa. Amma ya za a yi fitina ta karyo kuna ta kama irin wa'annan mutanen? Wanda shine mamakin Aisha. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu za a halakar da mu, cikin mu akwai salihan bayi? Annabi ya ce mata na'am, idza kathura al-khabath, ai za a halakar da ku idan barna ta yawa. Ashe hanyoyin halakarwa hanya hanya ce. Zan yi wannan ƙarin bayani darasin mu na gaba da izinin Allah ta'ala. Yan uwana masu kallo na, masu saurare na, ina fata abin da muke karantarwa a wannan yini mai albarka za ku amfani da shi, musamman in darasin ya ja da yawa za ku ji abubuwa na ban mamaki da kuma hanyoyin da muka yi rashin watan mu'amalantar su sun ja mana fitina a bayan ƙasa masu yawa. Allah nake tsoro ko dan girman zatinsa da sunayen shi maɗaukaka, su ne alhayyu wal qayyumu. Allah ya amfani mu baki ɗaya da abin da ke faɗa kuma ya tabbatar mana da shi a zukatanmu. Allah ta'ala kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Subhanakallahu bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله ربي لا أريد سواه، الله أكبر في عطاياه. الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر فيض من عطاياه. الطير سبحه الله، والموج كبره الله.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka daga wannan gidan TV mai albarka Na wannan zango nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.